Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 41. Murmusa ya da gefen bakinsa ya soma matsowa kusa da ita tana ja da baya, har sai da ta ji kujera ta tokare ta, alamun wajen gudu ya ƙare. Sannan ta tsaya tana kwantar da bayanta akan kujera, alamun ba ta so ya matso kusa da ita. Shi ma sai ya kwanto haɗi da miƙa hannunsa ɗaya, ya riƙo bayanta yana faɗin, "To ki wa mijinki sumbar ban kwana." Bugun zuciyarta ya ƙaru ganin abin da yake. Idan wani ya buɗe ƙofar falon ya gansa a haka fa. Bai yi aune ba ta take masa ƙafarsa da ƙarfin gaske. Ya ɗan saki ƙara yana kame ƙafar. Wannan ai ba sumba ba ce. Sadiya ta kunshe baki tana dariya a ɓoye ganin yadda ya riƙe ƙafar tasa yana ɗan sakin ƙara a hankali, kai ka ce ya ji zafin da gaske. Abin da ya fi dacewa da kai kenan, inspector. Ta faɗa daidai sanda ta tura shi da hannayenta biyu, sannan ta zuba a guje ta buɗe ƙofar, ta shige cikin sauri, bugun zuciyarta na ƙaruwa. Ma'azami bayanta da kallo yana murmushi, sannan ya sa kai ya fice daga falon. Sadiya da ke kallonsa ta ramin ƙofa ta sauke ajiyar zuciya, tana jiwa suka haɗa ido da Antilare, sai kunya ta rufe ta. Antilare ta murmusa ta ce, "Har angon namu ya wuce ne?" Sadiya ta sada kai ƙasa tana gyaɗawa alamun e. Antilare ta janyo ta tana faɗin, "Ki saki jikinki da ni fa, Ma'azam ɗana ne, amma babu surkunta tsakanina da ke, dan ke ɗin ma ‘'yata ce. Mu ƙarasa ciki." Suka shige ciki hannunta riƙe cikin na Antilare, inda suka tadda su Umma. Fufure. Yau ma kamar kullum, tana zaune tana tunanin mutumin da ko sunansa bata sani ba. Iyakacin abin da ta sani shine ta yi kewarsa sosai, sannan gidan gonar ya canza tun da ya tafi. Maman yadda ta ƙaraso ta same ta tana zaune bata yi wankan ba. Ta ɗan girgiza kai ta ƙaraso ta dafa kafaɗarta. "Ajide, wai ba za ki tashi ki wankan ki kai wa Anti Nuratu maganinta ba? Duba fa ki gani lokaci na tafiya. Wai ma tunanin me kike ne?" Ajide ta miƙe tana turo baki. "Kai Mama Hindu, wani idan na zo gidan nan dole sai na yi wanka ne? Ni wallahi na gaji. Haba, wai dan Allah Mama Hindu, waye ma ya sa min wannan dokar a gidan nan ne?" Mama Hindu ta murmusa ta ce, "Idan ban faɗa miki ba ma ba ƙyale na zaki ba. Maduban Inne shi ne ya ba da wannan dokar. Ya ce kullum kafin ki kawai mahaifiyarsa magani a tabbatar da kin yi wanka kin cire dattin jikinki. To amma kuma ko ke fa, yanzu fa ki gani, tunda kike wanka akai akai ɗin nan baki ga yadda kika koma ba. Asalin kyakkyawar baƙar fata ki ta kuma fitowa tasgwanin kyau. Ga haƙwaranki ma yanzu sun dawo farare tas tas. Tsafta ai da daɗi a Jidde." A Jidde ta saki baki da hanci tana kallon Mama Hindu. Sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Mama Hindu, kina nufin wai 'yan iskan Turawa shi ya ba da wannan dokar?" Mama Hindu ta ce, "Sunansa Ma'azam, ki daina kiransa 'yan iskan Turawa, jami'in tsaro ne. Idan ya ji kina kiransa haka zai kulle ki a police station." Takaici ya cika a Jidde, ta gama kula mutumin nan babban ɗan rainin hankali ne. Wato kar ta taɓa mahaifiyarsa da datti a jikinta sai ta yi wanka. Ta taɓe baki ta ce, "Shi wannan sam halinsa bai zo ɗaya da na abokinsa ba. Ni ban ma sanya aka suka yi abota ba." Mama Hindu ta ce, "Waye abokin nasa?" "Kuran tashe mana." "Ikon Allah, wannan kuma wani irin suna ne a Jidde?" A Jidde ta dube ta. "To oho, ni ma ban san sunansa ba, amma ai a gidan gonan ne yake aiki. Gashi tun da ya tafi garinsu fa har yau bai dawo ba. Mama Hindu, anya zai dawo kuwa?" Mama Hindu ta murmusa ta ce, "To ko shi yake saka ki tunani kwana biyun nan? Da alama shine sirikin nawa." Baki saki a Jidde take dubanta, sai kuma ta rufe fuska tana dariya. "Kai Mama Hindu, ni wallahi har kin sa na ji kunya. Kuran tashi abokina ne kuma yayana mai tare min faɗa. Ehe." Wannan karan dariya Mama Hindu ta ce, "Ai mu mun san irin waɗannan yayyin. Da alama dama shine sirikin nawa. Ke koya aka yi biki san sunansa ba? Allah ya dawo da shi lafiya na haɗu da shi." A Jidda ta kuma darawa kafin ta ce, "Kai Mama Hindu, ni wallahi dariya da kunya kike bani. Kuran tashe faɗan gayu ne, sai ma ran da zai tafi garinsu da na gan shi. Wallahi ya sha gayu da kayan da 'yan gayu suke sakawa. Kuma fa ya fi ni kyau. Kin ga duk da shi ba fari ba ne, amma ya fi ni haske, kuma ya fi ni tsaho." Ta ƙarasa tana miƙewa tsaye tana gwada tsawonta da tsayin ƙofa. Lokaci guda tana bayanin tsawonsa ga Mama Hindu. Ita dai Mama Hindu ta wuce ta bar Ajidda da shiriri ta. Ita kuma ta sauke ajiyar zuciya tana kallon kanta a madubi, tana mamakin Mama Hindu da ta ce wai ta ƙara kyau. Ta murmusa sannan ta ce, "Yau dama ai ni mai kyau ce, Mama Hindu." Lokaci guda idanunta suka sauka akan Anti Nuratu, sai ta ga kamar ita take kallo. A koda yaushe idanun nata sai dai kaga sun kafe waje guda, amma yau sai Ajidda ta ga kamar dubanta take. Ta ƙarasa a hankali tana mai ƙura mata ido, sannan ta duka tana ɗan yawo da tafin hannunta akan fuskar Anti Nuratu. Sai ta ga kamar idanun nata na motsawa. Ba kamar da ba da zaka ga idanun nata kamar a kafa suke waje guda. Ajidda ta yi shiru tana tunanin bayanin Malama Hafsa Cewa ko ta ga wani canji a tattare da matar da take jinya, ta adana hakan makanta, kar ta yi saurin sanar da mutane. Dan daga yadda Aje take mata bayanin ciwon, ya mata kama da asiri ko tsafi. Amma da taimakon ayoyin Ubangiji, idan ma asirin ne ko sihiri zai lalace. A hankali Ajida ta furta tabbas akwai waraka a cikin ayoyin Ubangiji. Abuja. Asad murmusa kaɗan yana dubansa kafin ya ce da sauƙi sosai. Damuwa ta kawai ba mu kama danja ba. Kaɗan ya rage mana fa, amma ya tsere mana. Ya ƙara shi yana ɗan furzar da huci kaɗan. Ma'azami girgiza kai ya ce mafi muhimmanci dai a halin yanzu shine lafiyarka. Mu bari mu huta. Na tabbata a kwana a tashi za mu haɗu da danja wata rana. Asad ya ce haka ne. Sannan ya ɗora da Sajiya sun taso daga Nasarawa, ɗazu Shahid yake sanar da ni a waya. An jima kaɗan na san za su iso. Yarinyar nan ce mai shegen magana Humaida ta sanar da Hajiya, kuma sai da na gargaɗe ta amma ta faɗa musu. Kai ma ka san Hajiya ba za ta iya bacci ba tare da ta ganka ba. Ma'azam bai rufe bakinsa ba in gidansa Asad suka yi sallama. Hajiyarsa wato mahaifiyarsa, sai ƙaninsa mai bi masa Shahid, wanda shi ya tuƙo Sajiyar, sai ko ƙanwarsa Humaida, suka shigo duk a rikice. Asad sai hararar ƙanwarsa yake gani yadda mahaifiyarsa duk ta rikice. Ta dubi Ma'azam bayan sun gaisa ta ce ni wannan aiki naku wallahi har ga Allah tsoro yake bani. Shin ba za ku aje aikin nan ba ne ku nemi wani? Aiki kullum cikin fargaba da tashin hankali? Ma'azam sai murmushi yake ba tare da ya ce komai ba. Shi ko Asad girgiza kai kawai yana faɗin Hajiya babu wani abu fa, mu mun saba da wannan, duk cikin aikinmu ne. Kai tafi can da Allah ka rufe mutane baki. Rai guda ɗaya ne, ba wannan ake jiye muku ba. Aikin tsaro a ƙasa irin wannan ai abin tashin hankali ne. Ƙananan su suke shan wahala ba manyan ba. Allah dai ya kawo mana ɗauki, ya ba mu shugabanni adalai. Gaba ɗaya suka amsa da amin, kafin daga bisani Mu'azzam ya masa sallama, Shahid ƙanin Asad ya raka shi zuwa waje. Bayan sallar isha ya dawo gida, dan daga ƙofa yake jiyo hayaniyar Momi tana faɗin sai Safina ta tattaro kayanta sun tafi. Yanda ta bar gidan Daɗi dole ita ma Safina ta bar gidan Mu'azzam, tunda duk abin da yake faruwa akan Mu'azzam ɗin ne. Ya yi sallama ya turo ƙofar falon. Safina na ganin shi ta nufo shi a guje tana ɓoyewa a bayansa. Fuska shaɓe-shaɓe da hawaye. Mai halal, dan Allah kar ka bari mom ta yi min haka. Dan Allah kar ka bari ta raba mu. To sai ka hana ɗin. Kina ji na ke Safina? Idan ni na haife ki to kin gama zaman aure da wannan mara mutuncin. Ki shige mu tafi, ba na son wani dogon bayani. Safina ta kuma fashewa da kuka tana faɗin a'a momi, dan Allah dan annabi ni dai ki banni da mijina. Wallahi ina son mijina. Kar ki sa ni zaɓa tsakanin ke da shi. Momi ta jinjina kai tana huci. Yayi Safina. Wato duk kun juya min baya akan wannan mara mutuncin. Yayi, ba ga mahaifinku ba, ba ga ku ba. Yayi kyau. Ki je Safina, in dai miji ne ga kinan gashi, ina nan zaki zo min da kuka. Ta jiyo tana duban Mu'azzam, ta ɗan murmusa sannan ta ce bokanka ya iya aiki Mu'azzam. Da alama ka lashe zukatan ahalina. Ba zan kuma taɓa yafe maka tarwatsa min ahali da kai ba. Ke kuma Safina na barki da namiji. Tana gama faɗin hakan ta fice tana huci. Safina ta fashe da wani irin kuka tana duƙawa a wajen. Hannun Mu'azzam ta ji akan kafaɗinta, ta ɗago tana duban sa wani kukan na ƙara zo mata. Miƙewa ta faɗa jikinsa tana kuka sosai. A hankali ya ɗago hannayensa ya rungume ta a cikin jikinsa. A karo na farko da ya ji tausayin Safina ya ɗarsa a zuciyarsa, tun bayan da binciken mutuwar Ikram ya biyo ta kanta. Mima da Kiki na zaune a falo sun yi jugum-jugum, har da guntun hawaye a fuskokinsu. A haka Musaddiq ya shigo ya tadda su. Bai ce musu komai ba, su ma ba su ce masa ba, ya haura sama ɗakin Momi. Sai dai bai same ta ba sai wata 'yar aikin gidan guda ɗaya tana tattare ɗakin inda Momi ta yi fashe-fashen abubuwa. Sai da ya ƙare wa ɗakin kallo cike da mamaki, sannan ya ce me ya faru a nan ne? Ina Momi? Mai aikin ta girgiza mai kai alamun bata sani ba. Bai kuma cewa komai ba ya fito ya sauko ƙasa. Ya tada su Mima da ke zaune jigun-jigun kowace ta zuba tagumi. Kai wai ina Momi ne? Mima ta ce ba mu san inda ta tafi ba, amma ta ce ba za ta sake dawowa gidan nan ba. Da tsananin mamaki ya ce Momin? Sai suka jinjina mai kai. To me ya faru? Me yasa Momi za ta ce haka? Mu ma ba mu sani ba. Kawai dai mun ga ta fito daga ɓangaren Daɗi tana kuka. Kallo ya bi su da shi kafin ya zaro waya sai soma kiran layin Momi. Bugu ɗaya na biyu ta ɗaga. A hankali tashe ke faɗin Momi ina kika tafi? Na zo gida na tadda ba nan. Yaran nan kuma sun ce mun wai kin ce ba za ki sake dawowa ba. Momi me ke faruwa? Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe da kuka tana faɗin Musaddiq, daɗin ku ya ci zarafina. Ya min abin da bai taɓa min batun da ƙuruciyata. Ko ka san yau har mari na yi akan Mu'azzam? Ka kula da ‘'yan uwanka kawai, amma ni kam na gama zama a gidan mahaifinku.
Da tsananin mamaki ya saki baki yana sauraron Momi, abin da bai taɓa faruwa ba a gidansu. Wai Momi ta tafi ta bar gidan kuma ba za ta sake dawowa ba. Momi, yanzu kina ina? Ya tambaya yana ficewa. Ina Apo, gidan Hajiya Fati ƙawata. Ta ba shi amsa kai tsaye. Shikenan, ga nan zuwa. Ya katse kiran yana fitowa daga gidan. Musaddiq ya ji gumi yana kallon Momi, yanda take nuna masa farar fuskarta da zanen yatsun mijinta ya fito. Yanzu Daddy ne ya miki haka? Musaddiq ya tambaya yana duban ta idanunsa jajir saboda tsananin ɓacin rai. Ta jinjina masa kai tana kuma matsar ƙwalla. Da shi da Safina duk sun juya min baya akan Ma'azam. Na san kai ma bayansa zaka bi, saboda shi ɗan gata ne, baya laifi a idonku. Miƙewa Musaddiq yana sakin huci. Sai kuma ya jinjina kai, sannan ya ce zai zo har nan gurin ya baki haƙuri, ya kuma ɗauke ki ya maida ki gidanki. Daga haka ya fice kamar zai kifa ƙasa. Momi ta bi shi da kallo, kana ta saki murmushi tana faɗin, ai jini ba ƙarya ba ne, uwa kuma ta wuce gaban wasa. Lokacin ya Hajiya Fati ta fito tana faɗin, ina Musaddiq ɗin? Kar dai har ya fice bai ko sha ruwa ba. Momi ta murmusa ta ce ya tafi wa uwarsa yaƙi. Hajiya Fati ta dara kaɗan ta ce ka ji ɗan halak, haka ake son ɗa ya kasance. Kin ga ko biki samu goyon baya a wajen Safina ba, ai kin samu a wajen Musaddiq. Momi ta jinjina kai ta ce ita dama wannan ai shashasha ce, kuma muna nan da ke za ta zo min tana kuka lokacin da zai gurza mata, ya tabbatar mata cewa ya amsa sunansa namiji. Hajiya Fati ta zauna tana faɗin soyayya ke ɗawainiya da ita, amma za ta dawo hayyacinta ba jimawa. Ina ɗaya matar tasa ne wai? Momi ta taɓe baki ta ce to waye sanar masa ne? Kin san ba zai sanar da Safina komai ba don bai ɗauke ta da daraja ba. Hajiya Fati ta gyara zama ta ce ya kamata mai bincike a kanta. Mu san ‘yar wace ce kuma daga ina take, sannan ina iyayenta suke, don kin san dai Safina ba yi za ta yi ba. Wannan faɗanta ne, amma dole mu dafa mata tunda ita namiji ya lashe zuciyarta. Momi ta jinjina kai ta ce kin kawo shawara, zan bar miki wannan a hannunki. Ki gano mana wace ce ita, sai mu san ta inda za mu ɓullo al'amarin. Ba ki da matsala in dai akan wannan ne ƙawata. Hajiya Fati ta bata amsa tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. A can otal kuwa Chief ne ya ɗaga wayarsa ya kara a kunne yana faɗin yes but baka da matsala, komai ya tafi kamar yadda muka tsara. Ma'azam ba zai taɓa samun sakamako mai inganci ba. Eh, mun lalata samples ɗin. Kaga hakan na nufin sakamakon ba zai yi daidai ba. Ya murmusa kafin ya ce baka da matsala Bat, mun yi aiki mai tsafta. Eh, na yarda da Malika, ƙwararriya ce. Tana ɗaya daga cikin best agent ɗin a FCID. Eh, shikenan to sai na ji ka Bat. Da haka ya katse kiran, sannan ya da inda Malika take kwance kan gado. Alhaji ya nuna mata na ₦500,000 da ya shigo wayarsa. Malika ta zaro idanu waje tana kame baki. Chief ya fashe da wata shegiyar dariya, ya ce idan kika ci gaba da bamu haɗin kai, kina aiki da mu yanda ya kamata, haka zaki ta receiving alert babu ƙaƙƙautawa. Bat ya ce a baki wannan tukuici ne na kyakkyawan aikin da kika yi. Malika ta fusgo waya daga hannun Chief tana kuma karance alert ɗin. Lokaci guda ta saki murmushi tana faɗin idan ka rasa soyayya sai ka kama kuɗi, don kar ka yi biyu babu. Mecece duniyar dama? Soyayya ce da kuɗi. A rashin ɗaya sai ka samu ɗaya domin ka ji daɗin baje kolinka. Suka kwashe da dariya, Chief na shafa ƙaton tumbinsa. Lokaci guda ya hauro kan gadon inda Malika ke kwance. Ko fakin mai kyau Musaddiq bai ba, ya fita daga motar, ya shiga gidan cikin sassarfa ya nufi ɓangaren Daddy. Ba ko sallama ya tura ƙofar falon ya shiga. Daddy na zaune yana shan shayi, don ko abincin dare bai samu ya ci ba. Musaddiq ya shigo falon cikin tsananin ɓacin rai. Daddy, abin nan ya isa haka. Ba zai yiwu akan Mu'azzam a tsaya ana wulaƙanta kowa a gidan nan ba, musamman ma mahaifiyarmu. Daddy, ban ji daɗi ba, ko kaɗan ban ji daɗi ba. Ta yaya za ka ɗaga mom hannu don kawai ɓacin ran Mu'azzam? Jiya jiyan nan ka hana ni in sanar da shi wani abu da ya shafi ahalinmu, ba don komai ba sai don kana gudun ɓacin ransa. Kuma ba a jima ba, kana ji kana gani Daddy, Mu'azzam ya shigo har cikin gidan nan da 'yan sanda ya kama Safina. Yanzu kuma Daddy ka ɗaga hannu kamar mahaifiyarmu? Dudan gudun ɓacin ran Mu'azzam? Wai waye Mu'azzam ne? Shi waye da ba za a ɓata masa rai ba? Shi waye da kowa zai mai sadaukarwa mai girma saboda gudun ɓacin ransa? Ya ja numfashi gumi na tsatsafo masa. Sai zaro idanunsa yake da suka kaɗa suka yi ja sosai. Daddy, na rantse da Allah idan baka je ka ba Momi haƙuri ba, ka ɗauko ta ka dawo da ita gidan nan, zan fallasa komai. Kuma idan na ce komai, ina nufin duk abin da na sani. Idan ya so zuciyar Mu'azzam ta kumbura ta fashe saboda baƙin ciki da kunci. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice. Daddy ya raka uban tagumi ya bi bayansa da kallo har ya ɓace masa. Me ke shirin faruwa da ahalinsa ne? Me wannan abubuwan da suke faruwa? Yanzu Hajara sai da ta ɓata Mu'azzam a wajen ɗan uwansa Musaddiq?
Yau shi Musaddiq ke yi wa barazana? Har yana cewa zai sanar da Mu'azzam tattaunawar da ya ji suna yi da Salman? Lallai shaiɗan ya shigo masa gida. Amma ba zai bari ahalinsa ya tarwatse ba. Jiki ba ƙwari Daɗi ya miƙe ya haura sama, ya shirya tsaf, sannan ya sako ya nufi ɓangaren Musaddiq. Zaune ya tadda shanunsa riƙe da ƙwaya yana ƙoƙarin afawa a bakinsa, sai huci yake. Daɗi ya ƙarasa da sauri ya buge hannun nasa, ƙwayar ta tarwatse a ƙasa. Da tsananin tausayi Daɗi ke kallon shi, ganin yadda Musaddiq ɗin ke hawaye cikin ƙunar rai. Daɗi ya girgiza kai ya ce, yanzu akan abin da ya faru kake son ka mai da kanka ruwa, Musaddiq? Me yasa? Akan na samu matsala da mahaifiyarka? Musaddiq bai ce komai ba sai hawaye da ke ta gangarowa a idanunsa. Daɗi ya ci gaba da faɗin, Musaddiq, mahaifiyarka ce ta turo ka karama abin da na yi mata? Shin ita ta ce ka zo ka yi min rashin kunya abin da ba ɗabi'arka ba? Musaddiq ya ɗago da idanunsa da ke zubar hawaye yana duban Daɗi. Mahaifiyata ce, Daɗi, kuma dole na bi bayanta a lokacin da ahalin da take tunƙawo da su suka juya mata baya. Daɗi, menene matsalar ahalin nan ne? A koda yaushe matsalar guda ɗaya ce, wato Mu'azzam. Ba ga kai ba, ba ga inne ba. Duk kun ɗauki son duniya kun ɗora masa. Shin Daɗi, mu ba 'ya'ya ba ne? Me yasa sai shi kaɗai? Ya ƙara shi cikin rawar murya irin ta mai kuka. Shiru ne ya ɗan biyo baya, kan Daɗi na ƙasa. Kafin ya nisa yana faɗin, kar ka bari shaiɗan ya sanya maka hasada a cikin zuciyarka, Musaddiq. Ba haka abin yake ba. Ban fi son Mu'azzam ba. Dukkan ku ina son ku daidai gwargwado. Haka in nema, na tabbata tana ƙaunar ku gaba ɗaya. Idan kaga an fi son wani, ba shi ɗin aka fi so ba, kyawawan mu'amalarsa da ɗabi'unsa ake so. Zuciya tana son abu mai kyau ne, Musaddiq, ba gurɓatacce ba. Kai shaida ne, lokacin da ka koma Fufure da yanzu, ka duba mana, ka duba ka ga alaƙarka da Inne, ka san akwai bambanci. Inne tana nuna maka asalin ƙaunarta a gare ka a halin yanzu. Ashe ba kai ɗin ne ba ta ƙauna ba. A'a, so take ka gyara ɗabi'unka, shi yasa take nuna tsauri a kanka. Ya ɗan yi fasali kafin ya ci gaba da faɗin, Musaddiq, duk abin da nake yi ba ina yi don Mu'azzam ba ne. A'a, ina yi ne domin ahalinmu. Kowane ahali suna da ƙalubalen da suke fuskanta. Amma ba na fatan Allah ya jarabce mu da ƙalubale na tarwatsewar ahali ko gaba mai muni ta shigo tsakaninmu, wanda wasu lokutan zaka ga ta shafi har 'ya'ya da jikoki. To saboda wannan dalilin nake ta ƙoƙarin ganin ahalinmu bai tarwatse ba. Sannan na tabbatar mahaifiyarka bata sanar da kai me ta aikata ba. Amma na ji daɗi da baka sani ba, kuma ba zan so ka sani ba. Sannan ko da baka ce na je na dawo da Hajara ba, zan je na dawo da ita, duk da cewar ita ta sallami kanta, ba ni na sallame ta ba. Ya miƙe yana gyara tsayuwarsa har lokacin idanunsa na kan Musaddiq. Ya ɗan yi gyaran murya, sannan ya ce, ya kamata ka koma Fufure. Zamanka a nan ba zai haifar maka da komai ba, illa ya kuma maida ka cikin rayuwarka da ka riga ka baro a baya. Yana gama faɗin haka ya sa kai ya shige. Musaddiq ya saurin kiransa, sai ya juyo yana dubansa. Ya ƙaraso yana sadda kansa ƙasa. A hankali ya ce, Daɗi, ka yi haƙuri, ka yafe min. Daɗi ya saki murmushi, kana ya ɗan buga kafaɗarsa kaɗan, ya ce, babu komai Abubakar. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Daga haka ya sa kai ya fice, ya sako ƙasa ya shiga motarsa, don tuni direbansa ya tafi. Don haka da kansa ya tuƙa motar ya tafi ɗauko matarsa da ke gidan Hajiya Fati. Tarƙa shi. Masu saurare, ga dukkan alamu fa an guje wa gidan gara an faɗa gidan zago. A ɓangaren Momi tana nan tana yaƙi da Mu'azzam. A ɓangaren Anti Shema'u da Kawu Salman su kuma suna can suna yaƙi akan takardun dukiya. A ɗaya ɓangare kuma da alama Mami ta fara samun sauƙi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.